Alƙiblata,
Alƙiblata,
ke ce cikon rayuwata, ke ce madubin kallona.
Kai ne abin da nake hange, kai ne abin da nake waige.
Na san idan soyayya nisa, dukkan tunani ya fi kusa. Alƙiblata. Iya, alƙiblata. Alƙiblata ita nake kalla don ina da nagarta, kamala har da ta
Ya welcome, sir.
Na riƙe mutunci har da makaramci.
Barkan ku da ƙarasowa.
Na riƙe kamalata, na duba alƙiblata. Alƙiblata, alƙiblata.
A ba wa Alhaji Sa'idu appointment ya zo ya gana da ni gobe da misalin ƙarfe 4. Bayan shi ba na buƙatar ganin kowa. Yawwa.
Kuma a sanya ilimi a sa tunani kar da ya rushe.
Bismillah, shigo.
Alƙiblata na kalla, ba ni san ɓata kaina. Alƙiblata.
Yau sir, wannan shine list ɗin mutanen da suke son ganawa da kai. I don't know ko akwai wasu mutanen da kuke buƙatar a ƙara a ciki, so idan akwai, da Allah sanar da ni sir, yadda zan tura musu saƙon amincewarka.
Ita nake kalla don ina da nagarta, kamala har da ta sallah. Na riƙe mutunci na har da makaramci. Na riƙe kamalata, na duba alƙiblata. Alƙiblata, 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 alƙiblata. Kuma yana da sanadi, yana da hali, yana da
Ina ganin abu haka. Amma dai ki tabbatar da cewa ba a cire sunan kowa ba. Saboda muna da muhimmin taro gobe da za mu yi da jami'an gwamnati da 'yan siyasa da kuma masu riƙo da sarautun gargajiya. Su a tabbatar an yi abin da ya dace. A bayan nan, da Allah a tabbatar da cewa gurin taron nan an tsara shi yadda ya kamata, kuma security ya inganta, ba na so a samu mushkila.
Insha Allah za a yi yadda ka umarta.
Kiyaye tafiya.
Sai an jima, sir.
Alƙiblata ita nake kalla don ina da nagarta, kamala har da ta sallah. Na riƙe mutunci na har da makaramci. Na riƙe kamalata, na duba alƙiblata.
Wannan wata irin masifa ce. A ce ka yi ta yi wa mutum ishara, ka yi ta yi wa mutum ishara, amma ko kallo ma baka ma ishe shi ba. Ni Hindu na fi ƙarfin wannan wulaƙancin a wajen ka Alhaji.
Hello? Na kira ki ya fi sai surin masaƙi Hindu, amma kuma ko sau guda ba ki yi kira na ba.
Sau nawa ina faɗa maka, ka daina kira na idan ina ofis. Akwai kyamarori a ko'ina a cikin wannan kamfanin. Duk motsin ka shiga da fice ana sanar da shi.
Ni wannan ofis ɗin naki da kike zuwa. Ni fa dan dole ne da kike zuwan shi. Saboda kullum mai gidanki yana kallon ki a banza, amma ni kuma ko amsa kiran waya na ma ya gagara. Wai ko dai kin canza ni ne?
Kai ka san har abada ba zan canza ka. Amma don Allah ka daina maganar kishi. Ba na so. Ni kawai ina so ka faɗa min, wai yaya ake a yi kuɗi? Domin na lura idan baka da kuɗi a rayuwar nan kamar rakiya kawai ka yi wa wasu.
Ina so ki lura, Hindu. Ki kalli mutanen da suke kewaye da ke, ma'ana mutanen da suke kusa da ke. Mutane ne masu kaifin basira da tunani. Saboda haka sun yi amfani da basirar da Allah ya ba su ne suka yi kuɗi nan.
To ya maganar neman aikinka? Ka je interview ɗin?
Za a rabu da wannan mutanen. Ni ban je ba. Saboda na samu labarin cewa ana bincikar halayena a gurin tsohon mai gidana. Ni kuma na tabbata wannan mutumin ba zai min adalci ba.
Gaskiya ka yi kuskure. Kana da gaggawa. Kai dai kawai baka son ƙaramin aiki. Idan ka fara da ƙaramin, yadda kake da basirar nan sai ka zo ka zama babba.
Hindu kenan. A wannan magana ma ki ajiye ta. Dan ni yanzu na ma yanke hukuncin cewa auren jari nake so.
Ka daina gaya min wannan maganar, ba na so.
No, ban da haka. Ai da ke zan yi auren jarin. Ina so ki gano wani abu guda ɗaya, Hindu. Daga yanzu da nake miki wannan maganar, ke ce alƙibla.
Alƙiblata.
Shehu.
Ranka ya daɗe.
Dama akwai magana da nake so yi. Ka ga ana shirye-shiryen yi maka aikin ƙoda. Ko ba haka ba?
Haka.
Kuma aƙalla idan ka tafi asibiti za ka kai wajen wata 2 na san kafin ka dawo aiki.
Gaskiya.
Ina tunanin wa zai ci gaba da tuƙa ni lokacin da kai kake jinya. Kuma hakan ina so ne na baka dama idan kana da tunani na wani wanda kake ganin zai iya yin aiki kamar ka, sai ka kawo min shi ya riƙe maka aikinka kafin Allah ya sa kai kuma ka dawo ɗin ka ci gaba da aiki.
Ranka ya daɗe, akwai wanda zai iya tuƙa ka. Akwai yaron wuri nan, Allah ya yarda na san zai iya tuƙa ka, babu matsala.
Kana nufin kana da yaro da har zai iya tuƙa ni kamar irin yadda kake kuma ba tare da matsala ba?
Insha Allahu rabbi ranka ya daɗe akwai, kuma yana da shaidar tuƙi, sannan kuma ya yi karatu. Daidai gwargwado alhamdulillah ya yi karatu.
To alhamdulillah, tunda kai ka riga ka yarda da tuƙin sa, ina ganin wannan ba matsala ba ne insha Allah. Abin da za a yi, ka turo shi sai ya zo ya fara aiki gobe. Bayan nan kuma tunda ka ce ya yi karatu, ya turo min da takardunsa na makaranta, wala Allah sai ka ga a ɗan duba wani gurbin da za a iya ba shi aiki ko da a kamfani ne nan gaban Allah ya.
Na gode ranka ya daɗe. Sai dai ko ban sani ba wataƙila ko za ka fita.
Ba damuwa.
Eh ranka ya daɗe, ina godiya.
Ba komai.
Allah ya saka da alheri.
Ba komai, Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya ji ƙan mahaifa.
Wannan kuma zan san me ya kamata insha Allah asibiti.
To ina godiya ranka ya Allah ya ji ƙan mahaifa.
To Allah ya taimaka. To amin, amin, amin,
Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki.
Iya, alƙiblata ita nake kalla don ina da nagarta, kamala har da ta sallah. Na riƙe mutunci na har da makaramci. Na riƙe kamalata, na duba alƙiblata. Alƙiblata, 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 alƙiblata. Kuma yana da sanadi yana da
Baba, na ji shigowanka tun ɗazu na jira na ji baka shigo ba shine na biyo ka.
Na ɗan tsaya ne muna magana da Malam Shehu direba na.
Baba kenan. Ai kowa ya ji ka shiru ka ɗan zauna ka yi shiru kawai kana tunanin rashin mahaifiyarmu ne.
Kuma yana da sanadi, yana da hali, yana da tushe.
Baba ka yi haƙuri. Allahn da ya karɓe ta ya fi yi mu son ta. Mu dai fatan mu Allah ya sa tana gidan aljanna. Amin.
Amin ya rabbal alamin.
Baba, yau ina so in ci abinci tare da kai. Amma ka ga bikina ya kusa. Kuma idan na yi auren nan ba zan dinga ganin ka ba. Sai idan an bar ni.
Gaskiya ne.
Baba.
Dan Allah duba ki ga yadda telan nan ya ɓata min kaya. Duba ki gani. Sai na yi magana a ce mutum ya fiye complain.
Zara wai ke sai kin yi faɗa da mutane? Kin yi faɗa da masu gyara, kin zo kin yi faɗa da masu makeup. Yanzu kuma kin zo kina faɗa da teloli? Tsaki ma kike yi.
To na ga ma fa duk abin da nake duk a kanki nake. Na ga wannan ma kayan da nake magana a kai, na ga da bikin ki zan saka su. Kawai so nake in ga komai na bikin yayi kyau. Amma ke ba kya gani sai wani gwalashe mutum kike.
Yi haƙuri ƴar ƙanwata, ba haka nake nufi ba. A sassauta, kar ki ɓata da kowa idan bikinki ya zo ki rasa abokan hulɗa.
Ai bari ki ji in gaya miki, duk wanda zai aure ni sai dai ya dawo nan gidan da zama. Ko kuma ya gina ƙaton gidan da ya fi wannan. Mu je ni da baba mu zauna. Ko baba?
Ke kina da hankali kuwa? Baban namu ne zai je miki zaman ɗaki?
A'a, kar ki taɓa min ƴar gudaliyata, wasa take yi ko? Allah ya muku albarka. To abin da za a yi, mu je cikin mu ci abincin tare da ku. Ko mu je mu ci abincin. Ba komai na yarda. A'a, kai. Masha Allah.
Wato al'amarin da ake ciki da yanzu, na yi magana da Alhaji Faisal, ya bani hutu saboda aikin ƙodar da za a yi. Sannan kuma akwai bikin ƴarsa da za a yi nan da sati 2. Don haka sai ce in sama mishi ƙwararren direba ta ɓangare na. To ni yanzu ina ta tunanin wanda ya kamata mu tura mishi wanda za su yi aiki.
Malam, to ya kake shi da za ka kai mishi? Ka tuna fa shekara da shekaru tun kana da jami'an sawunka kake tuƙi, amma har yanzu ba a canja ka daga direba a gidansa ba.
Kamar.
Na'am, baba. Gani baba, Allah ya sa dai lafiya. Na gan ku a yanayin da ban saba gani.
Na faɗa ma Alhaji Faisal za ka kama min aiki kafin na warke daga aikin ƙodar da za a yi. Sannan ya ce a kai takardun makarantanka domin ya bincika ya ga ƙwarewarka. Sannan zai maka intabiyu daga nan zuwa wani lokaci domin ya ga abin da za a iya yi maka.
To amma baba.
Amma ne?
Ka ga malam, ka fito fili ka gaya mishi ƙarara yaron nan ba zai iya tuƙi ba. Ta yaya za a yaro ya yi karatun shi da ilimin shi da digirin shi fa? Malam ka tuna, haka kawai zai je ya bige da tuƙa motar wasu ba tashi ba?
Kar ki gaya min maganan banza mana. Kin raina tuƙi ne? Da tuƙin nan da shi na aure ki, da shi na gina gidan nan, da shi na yi masa hakika, kuma da shi ne na ba shi ilimin da ake takama da shi yanzu, kuma duk a ƙarƙashin Alhaji Faisal da mahaifinsa.
Ha, to amma shi kenan nan da ya gaje ka kai a gun mahaifinka, shi kenan kuma da tun da ranka za ka gadar da ɗanka da ƙuruce shi a gurin tuƙi? Haba malam.
Inna, tun da ya yi masa alƙawari, na yadda zan yi, ba ni da zaɓi. Baba Allah ya baka lafiya da gaggawa, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Au, ni za ka so ka tsinken tsire a ido? Eh gaskiya ne, da mace ce wallahi ba za ta goyi da bayan shi ba. Ni za ta rufa a baya. Ba komai ai namiji ne, za ka iya.
Kamar, Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Alƙiblata, alƙiblata, alƙiblata.
Dakata. Ina bani mamaki Hindu. Ban san da wani yare zan tabbatar miki da irin san da nake miki.
Ka daina gaya min wa'annan kalmomi domin kunnuwana sun saba da jin su. Kuma idan karatu na jima da haddace. Hindu ina son ki, ba zan iya rayuwa ba sai da ke, wani abu ne kuma sabo wanda za ka faɗa. Yau shekara 5 muna soyayya da ni da kai, amma babu wani abin da ya canza.
Amma duk irin maganganun da nake gaya miki, ai kin san gaskiya ne. Amma ya zan yi da matsalar da take damuna, wacce ke ma kina tare da makamanciyarta.
Wace matsala ce wannan? Wacce ba ta da magani har tsawon shekara 5.
Hindu, talauci ba ni da shi, kuma ke ma ba ki da shi. Yanzu haka duk fafutukar nema muke. Idan muka yi aure dole za mu haihu, idan za mu ciyar da 'ya'yanmu mu kula da su. Ki bari mu fara fita daga matsala sai mu zo mu.
Gaskiya ne. To gobe za a zo neman aure na. Zan faɗa wa gwaggo ta amsa musu. Saboda na gaji da zaman haka ba ni da aure.
Kowa ya zo in kore shi saboda kai, amma kai kuma har yanzu matsalar ka bata kawo ba. Allah ya kawo maka ƙarshen ta.
No, wait. Wait da Allah. Ina so ki kalli magana ta da idon basira. Ba mu da wata mafita face abin da na gaya miki.
Ta ya za a yi in ƙare rayuwata ina mafarkin kasancewa da kai a matsayin miji? Amma kana tura ni in je in auri wanda yake da ƴaƴa sa'anni na har guda biyu kuma duk kawai mu samu kuɗi.
Alhaji Faisal attajiri ne. Ina da yaƙinin kasancewar ki tare da shi zai iya canza rayuwar ku gaba ɗaya. Ki tuna da matsalar gidanku. Ƙaninki ba shi da lafiya. Idan babu kuɗi ta yaya za ki ba su kulawa? Matuƙar kika aure da ni a matsayina na wanda ba ni da sana'a. Ta yaya zan iya rarrashin jaririyar zuciyarki wacce ke cike da ƙaunata kuma ni ina cikin talauci? Talauci fa mugun ciwo ne, Hindu.
Lallai Zahin, shi da mata haukan banza nake yi, ni kaɗai nake haukata, ba so na kake ba. Yanzu sai na auri wani kuma ka ci gaba da kasancewa a matsayin masoyina.
Ƙwarai kuwa, ko ina za ki Hindu, ina tare da ke. Kuma ke ma na san ba za ki taɓa daina sona. Lokaci ne fa ƙalilan. Da zaran kin samu kuɗi, za ki mutu mai aure da ke. Hindu. Hindu.
Salamu alaikum Alhaji.
Wa alaikum salam. Duduwa.
An kana zaune?
Ina ɗan duba saƙo.
Dama ina son magana da kai ne.
Na.
Bai kamata a bar Sara a wannan lokacin ta ringa almubazzaranci da dukiya ba. Ya kamata a yi mata magana. Bukatar mu bikin Hauwa ya yi albarka.
Gaskiya ne abin da kika faɗa, haka ne Duduwa. Amma ba na so yaran nan ya zamana sun samu wani gibi na rashin mahaifiyarsu. Sanin kanki ne ba su da uwa. Ba na so su nemi wani abu daga gare ni su rasa shi. Wannan dalilin ya sa dukkan abin da suke da buƙata nake ba su dama su yi.
Alhaji, ai hanya ɗaya ce, ya kamata ka samu mata aure wacce za ta ringa kula da yaranka. Alhaji, tunda kana da dama, ba tsufa kai ba, ballantana ka rasa mata aure. A halin yanzu kana da damar da za ka yi auren sa'ar 'ya'yanka. Ta zo ta kula da yaran nan.
Gaskiya Duduwa, ba ni da ra'ayin na sake auren wata matar a irin wannan lokacin. Kawai dai abin da na tsara, bayan Allah ya bani iko na kau da Hauwa, bayan aurenta kuma in sama wa ita kanta Sara miji, ita ma na aurar da ita, kuma shi kenan na sauke nauyinsu. Samun ƙarasa haka.
Sanin kanka ne yanzu Alhaji, babu tunanin aure a wajen Sara domin ta fi mai da hankali akan karatunta. Aurenka shine mafita, ni ma in samu koma ƙauyen kula da yarana domin suna da buƙatata. Saboda haka Alhaji, ko ni idan ka bani dama zan samo maka matar da zaka aura insha Allahu.
Gaskiya Gwaggo Duduwa, ban ji daɗin wannan magana da ke ba. Akan me zaki zo kina ƙaƙaba mahaifin mu aure dole? Ce muke yana da ra'ayin ƙara aure? Muddin ina raye cikin gidan nan babu wata mutum da ta isa ta shigo cikin gidan nan ta maye gurbin mahaifiyata. Ƙarya ne wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sara. Duduwa,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
don Allah ki haƙuri. Ki haƙuri. Kin san halin ƴarta ne. Na san cikin ƙanƙanin lokaci za ta gane ta yi kuskure. Kuma in Allah ya yarda na san da kanta za ta zo ta baki haƙuri. Ki yi haƙuri Duduwa. Kin ji, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta kada ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Alƙiblata.
Sara, wai me yake damun ki ne? Wa'annan kwanakin kamata ya zama na farin ciki a gare ki. Tun kina yin faɗa da mutanen waje, kin dawo kina faɗa da mutanen cikin gida?
Barni in wai babu Dudu wacce za ta dinga ba baba shawara wai ya ƙara aure?
To menene idan ta ba baba shawara ya ƙara aure? Ni ma ba auren zan yi ba? Kuma ke ma wata ran auren zaki. Shikenan in muka yi aure sai mu bar baban shi kaɗai a gida?
Allah ya kiyaye, ni ba irin ki bace, ni babu inda zan je in bar babana. Ehe. Kuma shi ma ya tabbatar da cewa ba shi da ra'ayin ƙara aure.
Sara, ki aiki da hankalinki, ki kalli babanmu. A wannan shekarun nasa yana buƙatar kulawa da soyayya, kamar yadda mu ma yake ba mu kulawa da soyayya a matsayin shi na mahaifi a gare mu. Bai dace ki masa haka ba. Sannan kuma yin hakan kamar rashin kunya ne ga Gwaggo Duduwa. Ki tuna fa babu wacce ta ɗauke mana raɗaɗin rashin mahaifiyarmu kamar ta fa. Ki yi tunani, Sara.
Salamu alaikum.
Yawwa, wa alaikum salam.
Me ke faruwa kuma?
Abin nan dai da kika sani na yau da kullum jijjigan nan shine tuntuni wallahi yake jijjigan nan tun fitanki.
Na shiga uku.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Talauci bai yi ba. Wannan talauci bala'i ne. Da ina da kuɗi da tun yaron nan ya dawo hayyacinsa. Yanzu gashi irin wannan jijjigan da yake yi, ya kamata a ce ina da kuɗi na kai shi asibiti. Ko ba shi na je nima ba bani za a yi ba. Yanzu ma ban san nawa ne za a caje mu a asibitin ba.
Wayyo Allah. Ni kam na shiga uku. Akwai wani wahalar da ta wuce wacce nake ciki. Rana zafi, inuwa kuna. Duk wahalar da na yi, duk fitar da na yi na samu kuɗi akan ku yake karewa, ba na tanada wa kaina komai.
Ɗan uwanki ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Yanzu ina son wanda zai ba mu, amma na rasa wanda zai ba mu kuɗin nan.
Gogo, wallahi ko kaɗan ba kya tunani na sai Garzali. Ba kya tunani na. Kar fa ki manta in na tashi aure ni zan wa kaina kayan ɗaki. Amma babu abin da nake ijiye wa kaina, duk abin da na samu ko ₦5 bana ijiyewa nake ba ku.
A'a, laifin waye? Duk ga maza nan shara-shara suna zuwa wurinki, amma babu wanda kike saurara sai wannan matsiyacin yaron wanda bai ci ba. Shi ne kullum kika manne mishi. Ai wahala yanzu kika fara, don mu ma baƙin ciki kike mana. Saboda wanda ya haifi yarinya kyakkyawa kamar ki, wallahi ya san yana da jari. Haba, haka na wahalu da ubanki talaka. Ya wahalar da ni, yanzu so kike mu ɗora haka?
Gashi nan.
Dan ubanka ta
Shi ta ba. Kai ubanka kwanta ko in sharara maka mari. Kaga wallahi idan ta fito ta ji mu. Kaga mara mutunci ne. Yanzu kika fara. Eh, yanzu kika fara. Kaga in ka sake ɗagowa sai na kwashe ka da mari, tana fitowa da ka za ta yi. Yawwa. Eh. Wallahi.
To. Kai Kamal, wannan wani irin bacci ne haka? Kai Kamalu, ya kamata ka tashi ka tafi wurin aikin nan da wuri. Ka fa san yanzu da ɗazu ba ɗaya ba ne. Eh?
Haba malam. Dan Allah ka bar yaron nan ya sarara mana. Naga aikin nan ka riga ka faɗa ya kuma karɓa ya ce zai yi. Kuma shi kenan ɗan baccin nan na bayan asuba ma sai a hana shi ya yi?
Wannan baccin da kike gani shi ake kira baccin asara. Ai duk ɗan musulmi in ya sallan asuba to ana so ya ɗora da azakar. Ba zai saurara ba har sai gari ya waye domin neman dacewa wurin Ubangiji. Kuma kar ki manta yau fa yaron nan zai fara aikin nan da zai karɓe ni. Kin ga ko ai bai kamata ya fara da makara ba.
Malam, ka bar yaron nan ya gyatse. Naga duka duka ƙarfe 7 ne fa, ba an lokaci ne ya ƙure ba.
Subhanallah. Ai kin gani sai a shiga rikici ai.
Amma dai malam ji na yi da bakinka kake gaya min. Kai da kanka kai ka gaya min cewa Alhaji Faisal ɗin nan mai kamfanin nan ma ba fita yake da wuri ba, kai ma in ka je sai ka zauna ka jira shi fa sannan kuke fita.
Kake manta ni na riga na sani duk da ina jiran Alhaji ai akwai ƴarsa Sara wanda sai an kai ta makaranta sannan za a dawo a kai Alhajin wurin aiki.
Oh my goodness. Ah, wannan wace irin masifa ce. In yi kwanan karatu, sannan kuma yanzu in doka sammako da sassafe in je in yi wani aikin tuƙi. Ina cikakken ɗan boko.
To na ji kana ɗan boko. Bokon da kake takama da shi ai ta dalilin Alhaji Faisal ɗin nake samun kuɗin da na ɗauki ɗawainiyarka har ka gama bokon. Zancen banza zancen wofi. In dan tani ne bari in gaya maka da yanzu kana ƙauye kana noma ko kana abin nan kana sassaɓe a gona.
Ha, to me na gori kuma malam? Kai ka tsufa kana tuƙi yanzu kuma ɗanka ya gada. Haba.
Kin ga? Ki kiyaye harshen. Kin ji abin da na gaya miki.
Ka yi haƙuri baba, ba ƙorafi nake yi ba, tunda na ce zan yi aikin nan insha Allahu ba da zan yi. Bari in tashi in je in yi brush, bai kamata in tafi bakina yana wari da kuma.
Kaga ya isa, tashi ka je ka shirya kawai. Je ka ka shirya ni kuma in je in haɗa maka ruwan zafi ka samu ka sha ko ɗan shayi ne. Saboda gidajen masu kuɗin nan girman gidan ne kawai wallahi. A to sun damu da wasu ma damu da cikin su ba su damu da wasu.
Abban na san yanzu wannan lokacin birthday ɗin na amma haka za ka ce aiki ne da kai ko. Ni Abba wai sai a dinga min abu don Allah kamar ba 'yar gidan nan ba. Ni kuma ina so a wurin taro na a ga haɗaɗɗen babana. Ƙawayena su ga babana su san eh.
Ba haka ba ne. Shi baba baya son zuwa taron abokanan karatun nan naki saboda kin san wasu ƙawayen naki sai a hankali.
Baba wai haka ne?
A'a, my daughter. Ba haka ba ne. Kin ga taro ne naku na yara. Bai kamata a ce gote gote da ni kuma ina shiga cikin ku ana cin wasu abubuwa, ko ba haka ba? Kuma kin ga shiga cikin su za a iya samun matsala.
Kar matsala ta ƙara faruwa a kwata irin abin da ya faru a wancan lokacin, ko ba haka ba?
Ai yarinyar nan da ba a riƙe ni ba da sai na fasa mata baki kuma na fasa wayar. Wai wani, don Allah zan iya samun lambar ki? Ka ji ta fa. Wallahi ba ta ban dariya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To madalla.
Na kwana. Kun tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ɗan albarka.
Na kwana.
Kun tashi lafiya?
Gogo Duduwa, don Allah ki yi haƙuri akan abin da na miki jiya. Magana ce kawai ta fito amma ba daga zuciyata ba. Ba na so in ji an ce za a raɓi magana. Amma don Allah ki yafe min.
A'a, yafa kuke, na yafe miki. Allah muku albarka. Amma ya kamata a tashi a tafi makaranta domin lokaci ya kar a makara ko?
Wallahi kuwa gashi kamar kin san ina da zazzafan lecture yau wallahi. Gashi lokaci ma yana tafiya, bari in tashi in tafi.
To madalla Duduwa, na gode.
Abba, na tafi.
Ba sa'a.
Abba ka kula. Sai na dawo.
To Allah ya tsare.
Baba Shehu! Baba Shehu fa sai ka sirra. Kai kuma fa, waye kai? Ina Baba Shehu?
Ba shi da lafiya ne. Shi ne na zo in kama masa aikin har zuwa lokacin da zai samu lafiya ya dawo.
Lala yi sauri ka buɗe mini. Yau garin akwai zafi. Malam ya baka kunna AC ba?
Ai yanzu ne na tashi mota, yanzu zan kunna AC ɗin.
Wannan ai shirme ne. Kamata ya ce kafin na fito ka kunna motar, ka kunna AC motar ta yi sanyi, ba wai sai na shiga ka fara gasa ni ba sannan ka zo ka kunna.
To ai gani ne ba kowa. Sai yanzu zan tashi mota tunda yanzu za a tafi. Ai kin ga ya kamata a rinƙa lallaɓa wani ko? Yanzu sai in kunna in muka tafi.
Saurara malam, akwai abin da bai kamata a tuna maka ba, in dai har ka san kai ya kamata. Ko baka je makaranta ba, ai ya kamata a ce kafin ka fara aiki, ka san wasu abubuwa waɗanda suke wajibabban farko.
Amma
Amma me? Kawai malam ka yi gyaɗa, kuma kar ka sake nan gaba. Ka kunna mu tafi mana ko sai ka ƙara makarar da ni.
Alƙiblata ita nake kalla don ina da nagarta, kamala har da ta sallah. Na riƙe mutunci na har da makaramci. Na riƙe kamalata, na duba alƙiblata.
Malam ya baka kunna AC ba? Wannan ai shirme ne. Kamata ya ce kafin na fito ka kunna motar, ka kunna AC motar ta yi sanyi, ba wai sai na shiga ka fara gasa ni ba sannan ka zo ka kunna.
Rayuwa kenan. Wasu ba sa iya rayuwar minti 2 babu AC, amma ni karatun jarabawa ma a cikin sauro da zafi nake yi, kuma sai ka ga na ci cikin ikon Allah.
Nema wuri kai fakin ka fito waje.
Lafiya? Me ya faru?
Bana buƙatar doguwar magana. Kawai kai fakin na ce.
Wuri in tuƙa motar nan da
Me ya faru?
Kawai bana jin daɗin tuƙin naka. Don haka da kaina nake so in tuƙa kaina.
Ba zan iya baki ba saboda aiki nake yi.
Wai me ka ɗauki kanka ne? Motar babana ce fa. Ba satowa ne balantana ka hana ni in ja kayata.
Ai baban naki bai yarda da tuƙin naki ba, shi yasa ya ɗaukan miki ni direba. Kuma asali ma ko lasisin tuƙi baki da shi.
Malam, ka iya bakinka, dan ni kake aiki, ina da damar da zan iya korar ka yanzu.
Ban damu don kin kore ni ba, ni ma biyayya ce ta kawo ni wannan aikin, ba wai da san raina ba.
Kaga, ka tara abin hawa ka tafi, ban makullin.
Kina tuƙin ganganci kuma ba seat belt. A taƙaice ma ina direban lasin naki?
Ban da shi.
Ina takardun motan?
Ban san ina aka aje su ba. Ba mamaki suna gida.
Za mu je da ke ofis, za ki musu bayani.
Alƙiblata, alƙiblata, alƙiblata.
Wato Alhaji Idris, matsalar da mutane suke ba kansu shine ta ya za a yi mutum ya zo ya gina guri ba tare da ya parking space ba? Kuma ka riƙa expecting cewa wai mutane za su zo su kama guri, ya za su iya accommodating customers ɗinsu ba ka da inda za su zo su aje motocinsu.
Wannan shine babbar matsalar da aka samu a wannan plazar. Kwata-kwata totally babu parking space. Which is kuma kaga is very wrong. Matsala is that ba za a iya yin wani making wani babban business a gurin ba. Tunda ba parking space. Ka gani?
Ina so.
To ya zan musu ni? Tunda su suka riga suka ba kansu wannan matsalar. Afuwan da Allah waya mai da muhimmanci ta Allah. Assalamu alaikum.
Ga shi gaba.
Salamu alaikum. Harka tana tuƙi babu ka'ida. Na tambaye ta ta rasa amsar da za ta bani na gamsu. Don haka za mu wuce da ita ofis.
Subhanallah. Garin ya haka ta kasance? Ba ita take tuƙi da kanta ba? Tana ba ta waya. Sara, me yake faruwa ne? Ina Kamal?
Baba, Kamal ne yake wulaƙanta ni, gani yake kamar alfarma yake min. Sai yasa na karɓi tuƙin da kai.
A'a, my daughter. Ki min alƙawari hawaye ba zai zuba daga cikin idanuwanki ba. Ba na son haka. Ba zan so ki shiga damuwa ba. Shi ina Kamal ɗin yake?
Salamu alaikum, Alhaji, barka da rana.
Barka dai.
Ranka ya daɗe.
Ya kai ka ta faru, Kamal?
Ita ce ce in sauka in bata motar tunda ta mahaifinta ce. Ni kuma na bi umarninta na bata saboda gudun fushi.
To shikenan. Karɓi motar ku ƙarasa ka lallaɓa ta kai haƙuri. Idan ka kai ta gida ka zo ka same ni a ofis sai mu magana da kai.
To Alhaji, an gama.
Sara, Sara.
Ah, Alhaji, sai dai ka yi haƙuri, domin haka yawancin mata suke. Ah, musamman ma mace yarinya kamar 'yarka Sara. Haka Allah yake ikonsa. A cikin kowace rayuwa akwai matsaloli irin haka babu adadi. So in ka kalli rayuwar wani ma kai sai ka gode wa Allah domin matsayin da kake kai shi wani kuma nan yake hari.
Gaskiya ne. Alhamdulillah. Kaga kada mu shagala game da magana wanda za su ba mu kwangilar titin ƙasar nan daga Abuja zuwa Kano.
Gaskiya ne.
Ina muka kwana da Alhaji Idris? Wa alaikum assalam.
Barka dai sir. Gafara.
Oh. Bismillah.
Na gode.
Okay.
Alƙiblata.
Sai an jima sir.
Sai an jima. Gwara mu san abin da muke ciki.
Ranka ya daɗe, sai ka fito. Sai an jima sir.
Kai ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar duniya gabaki ɗaya.
Sunana Musa Ismail, shugaba na cibiya ta Darul Waraka. Muna godewa Allah da yake ba mu gagarumin nasara a wannan cibiya tamu mai albarka, ta yadda muke ba da sahihin magani ake sha ake yabawa ake warkewa, musamman abin da ya shafi lalura na sanyi ɓangaren mata. Ma'ana wanda zaka ga mace, ma'ana tana fitar da farin ruwa ko zafin fitsari ko yawan fitsari ko abin da ya shafi tsatsagewa, ma'ana gaban ta ya dinga tsatsagewa, ko abin da ya shafi gaban zaka ga yana yin ƙuraje ko ƙaiƙayin matse matsi. Wata ma zaka ga mijinta idan suna mu'amala ta aure tana abin da ya shafi jin zafi ko gaban ya dinga wari, ko in tana al'ada cikinta na ciwo ko mararta na ciwo. To da izinin Allah muna da sahihin magani da muke bayarwa akan wannan masail.
Ina masu fama da matsala ta
Masturbation, istimna'i.
Wato shine mutum ya biya wa kansa da kansa buƙata.
Wannan ba ƙaramin babban matsala ba ce da yake haifar da matsaloli da yawa, musamman abin da ya shafi ƙwayaƙwayanka ko rayukan halittarka su samu matsala, ta yadda mutum ko da ya je asibiti za a iya cewa ba zai iya samun rabo ba, ko abin da ya shafi low sperm, ma'ana ƙarancin mani. Hakanan wani zaka ga jijiyoyin al'auransa sukan samu matsala ta yadda mutum zaka ga ko da ya yi aure ba zai iya gamsar da iyalinsa ba.
In Allah ya yarda idan ka zo ka sadu da mu, Allah Ubangiji zai sa ka samu maganin da zai warkar maka da wannan cututtukan naka.
Hakanan ina wanda yake fama da masail na toilet infection, gonorrhea,
Ciwon sanyi irin wanda yake janyo ƙanƙancewar gaba.
irin fitar da farin ruwa, zafin fitsari, yawan fitsari, ko abin da ya shafi sur'atul inzal, ma'ana quick ejaculation, saurin inzali. Wani yana zuwa zai yi inzali baya wuce minti 1 2 yayi inzali. To da izinin Allah muna ba da magani akan wannan lalura. Ina kuma wanda yake fama da masail na
hepatitis A, B da kuma C.
Ma'ana ciwon hanta. To da izinin Allah muna ba da magani cikin kwana 30 kacal ake rabuwa da ciwon hanta. Ina kuma wanda yake fama da lalura na hypertension, ma'ana ciwon hawan jini ko ciwon diabetes. Ok, shi ma muna ba da maganinsa. Ina kuma wanda yake fama da masail na ciwon ulcer ko abin da ya shafi basir, basir mai tsiro mai kumburar da ciki, Ko basir wanda yake fitar da jini, ko abin da ya shafi na typhoid, malaria, ko abin da ya shafi masail na ciwon ƙoda, ko abin da ya shafi ciwon zuciya, shi ma muna ba da maganinsa.
Ina masu fama da matsala irin ta firgita ko tsorata, ko ka ji dannau ya danne ka, ko kuma mace ta ji tana saduwa da wani mutum daban.
Shi ma muna ba da maganinsa, ko an maka sihiri, shi ma muna warwarar da shi da izinin Allah. Idan ka turo da kuɗinka cikin amana, za mu tura maka da maganinka cikin amana. Sannan muna sanar da 'yan uwa mazauna ƙasar Abirkos, ma'ana Cote d'Ivoire.
Abuja ranar 1 ga watan 9 na wannan shekarar da muke ciki, Dr. Musa yana nan zuwa Abuja.
Inda zai yi kwanaki 14 yana ganawa da marasa lafiya.
Bacin mun kammala ba da magunguna, za mu buɗe branch a Abidjan. Insha Allahu. Muna da babbar cibiyar mu a ƙasar Nijar, garin Maradi, unguwar Tebur. Insha Allahu za a samu cibiyar mu ta Darul Waraka. Sannan muna da branch a garin Libya. Idan ka dawo gida Najeriya, muna da babbar cibiyar mu a garin Gombe. Idan ka zo ka Garwal ƙofar gidan Dakaci. Haka nan muna da branch ɗinmu a garin Kano. Idan ka zo ɗan daga firamare Ibrahimawa Plaza, muna da branch ɗinmu a garin Kano.
Abin da nake hange, alƙiblata.
Ke ce cikon rayuwata, ke ce madubin kallona.
Kai ne abin da nake hange, kai ne abin da nake waige.
Na san gidan so